Manzon Allah alaihi salatu wassalam shine kyakkyawan misali a wajen makoci na gari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi maƙotaka da mutane iri-iri, wasu na kirki, wasu ba na kirki ba. Na kirkin sun amfana da maƙotakarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda ba na kirkin ba sun amfana da haƙuri da juriyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama an ce ihtimalul aza wa bazalun nada wa kafful aza wa ihtimalul aza wa bazalun nada. Abinda ake so ka yi, ka yi alheri, sannan ka jure gabarin cutarwa, ka yi haƙuri da zaluncin maƙoci. In ka samu maƙoci mutumin banza yana cutarka, to kai haƙuri ka jure. Annabi alaihi salatu wassalam, an tambayi na Aisha, gaya mana halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tace kana khuluquhul Qur'an. Ɗabi'un manzon Allah da halayensa shine ka karanta Alƙur'ani. To don muka karanta Alƙur'ani aya ta 36 cikin suratul Nisa, za mu ga Allah ta'ala yana kira da wasu dokoki guda 10 da Allah ta'ala ya lissafo. A cikin dokokin nan guda 10 akwai maganan kula da haƙƙin maƙota. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Ku bauta wa Allah, kada ku haɗa shi da komai a wajen bauta. Kakka bauta Allah kuma ka haɗa bautar tare da wani. Sannan iyaye a kyautata musu ƙarshen kyautatawa. Wa bizil qurba, ma'abota kusanci, dangi da ƴan uwa, shaƙiƙai li abai li ummai na babanka, shaƙiƙai li abai li ummai na babanka, shaƙiƙanka li abbanka li ummanka, danginka na kusa da na nesa, duka waɗannan a ba su haƙƙinsu da Allah ya lissafa. Wal yatama, a duba haƙƙin maraya, kada a bar shi a jigace, a duba buƙatarsa ta ilimi, ta abinci, ta tarbiyya, a duba buƙatarsa na an zalunce shi, a nemo masa haƙƙinsa, a duba buƙatarsa na a bashi kyakkyawan tarbiyya da kyakkyawan kula, a mai da shi mutum. Wal masakin, a kula da talakawa. Allah ya ce talaka wanda ba shi da shi ko yake da shi ɗan kaɗan baya isarsa buƙatarsa, in akwai wanda yake da abin buƙata ya taimaka masa. Wal jari dhul qurba, da kuma maƙoci ma'abocin kusanci. Maƙocinka ne, ɗan uwanka ne a musulunci ko ɗan uwanka ne a jini. To ya bambanta da wanda yake maƙocinka ne ba ku haɗa jini ba ku haɗa addini ba. Da haka ne wannan aya ta kasa maƙoci jar zul qurba, sai aka maimaita kuma wal jarul junub. Ashe jar da aka zo sai Allah ya kasa shi biyu, akwai aljar zul qurba, akwai aljarul junub. Aljarul junubi shine maƙoci wanda yake manisanci, da aka samu junub nisa kenan. Maƙocinka ne amma yayi nisa da kai ko a jini, ko yayi nisa da kai a addini, ko yayi nisa da kai a jini. Wal jari zul qurba, qurba din zama qurba a addini ko qurba a jini. Da haka malamai da suka kalli wannan aya sai suka yi mana istinbadi guda biyu nan, aljar wal jari zil qurba wal jaril junub. Sai suka ce makota kala uku ne. Akwai maƙocinka ɗan uwanka a addini, ɗan uwanka a jini. Haƙoƙinsa sun zama guda uku: haƙƙin maƙotaka, haƙƙin zumunta da kuma haƙƙin musulunci. Da haka sai ka duba me haƙƙin musulunci, me haƙƙin zumunta, me haƙƙin maƙotaka, sai ka bashi haƙoƙi guda uku, shi ma ya baka haƙoƙi guda uku. Sannan akwai zaka ga maƙocinka ne musulmi amma ba ku da dangantaka ta kusa, ba ɗan uwanka ba ne, la li ummin wala li abin wala khalin wala ammin. To wannan sai ka duba shi kuma yana da haƙƙi a kanka guda biyu, musulmi ne, maƙoci ne. Sai ka duba to me musulmi ya kamata ya musulmi ya maka, me musulmi ya kamata ya musulmi kai masa, sannan me ya kamata a kiyaye wa maƙoci ka kiyaye masa, me ya kamata a kiyaye maƙoci shi ma ya kiyaye maka. Domin haƙƙin dama ai ba na mutum ɗaya ba ne, haƙƙi ne na tarayya.